Ku danna mana subscribe, mana alamar ƙararrawa. Allah ya bar mu da
أنا العبد السقيم من الخطايا، وقد أقبلت ألتمس الطبيبا. أنا العبد الشريد ظلمت نفسي، وقد وافيت بابكم منيبا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفينا ونبينا محمد بن عبد الله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم. يا إلهنا فنسألك الصلاة والسلام على حبيبك الكريم ورسولك العظيم برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. وبعد، أحييكم بخير التحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan sallama irin ta addinin musulunci, ‘yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci da muke gabatar da wannan littafi mai tarin albarka, wato at-tuhfatul jambulawiyya, wanda as-sayyidi Sharif Sani Jambulo radiyallahu ta'ala anhu ya rubuta. Za mu ɗora daga inda muka tsaya a wannan littafi mai albarka. الحديث 24 عن أبي ذر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال له: اتق الله حيثما كنت، واتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. رواه أحمد. حديثنا 24، عن أبي ذر رضي الله عنه، an karɓo wannan hadisi daga Abu Zar al-Ghifari, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam ƙala lahu, ya ce manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare ya ce masa, ma'ana annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Abu Zar al-Ghifari wani rana: ittaqillaha haisu ma kunta, ka ji tsoron Allah a duk inda ka kasance. Duk inda ka kasance, a duk inda kake, a gida ne, a daji ne, a ina ne, a ofis ne, ka ji tsoron Allah. Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha, kuma ka bibiyi munanan ayyukanka da kai da kyawawan ayyuka. Ma'ana in ka aikata aikin mummuna guda ɗaya, to ka yi ƙoƙarin ka bibiye shi da kyawawan ayyuka. Tamhuha, za ta shafe wannan mummunan aiki. Wa khaliqin nasa, ka yi ma'amala da mutane bi khuluqin hasanin, da kyakkyawan ɗabi'a. Ma'ana abinda wannan hadisi yake nufi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa Abu Zar al-Ghifari wato nasiha, ko in ce ya yi mishi wa'azi, ke ce mishi ka ji tsoron Allah a duk inda ka kasance. To mu san cewa idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana da mutum ɗaya a cikin sahabbai, to kamar yana magana da musulmin duniya ne baki ɗaya. Yanzu sai mu kaddara cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ittaqillaha haisu ma kunta, da kai ake, kai mai sauraro, ka ji tsoron Allah a duk inda ka kasance, a duk inda kake ka ji tsoron Allah. Kana gidanka ne, kana gidan wani ne, kana garinka ne, kana garin wasu ne, kana ƙasanka ne, kana ƙasan wasu ne, kana ofis ɗinka ne, kana ofis ɗin wani, a ko ina kake ka ji tsoron Allah. Ka kuma san cewa Allah subhanahu wata'ala yana tare da kai a duk inda kake, kuma yana kallon ka, yana ganin duk abin da kake yi. Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha, sannan kuma munanan ayyukan da ka aikata, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, ka bibiyo su da ayyuka masu kyau, irin su zakka, irin su sadaka, irin su taimakon bayan Allah, ciyar da marayu da sauransu. Ga sunan ayyuka barkatai kala-kala na alkhairi. To ka riƙa ƙoƙarin a kowanne rana, ko da baka san ka aikata wani mummunan aiki ba, ko ka sani ko baka sani ba, a kowanne rana idan to zaka yi wasu ayyuka na alkhairi Wanda za su shafe wancan munanan ayyukan naka. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, sannan kuma ka ma'amalanci mutane da kyakkyawan ɗabi'a. Ma'ana duk wanda za ka yi ma'amala da shi, kamar hadisin da muka karanta a kwanakin baya da suka wuce, duk wanda za ka yi ma'amala da shi, ka yi ma'amala da shi da kyakkyawan ɗabi'a. Wannan nasiha ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga mutanen duniya baki ɗaya, ko in ce zuwa ga musulman duniya baki ɗaya. Don wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana da Abu Zar al-Ghifari, amma ba iya shi ya tsaya ba, ya taƙaita ga mutanen duniya ba, musulman duniya baki ɗaya. Saboda haka Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara mana kusanci da soyayyar manzon Allah, Allah ya ba mu ikon bin dokokin wato na addinin musulunci wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ya zo mana da su. الحديث 25 عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما من أحد يسلم علي إلا رد الله عز وجل إلي روحي حتى أرد عليه السلام. رواه أحمد وأبو داود. حديثنا 25، من ذا الله tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa ma min ahadin yusallimu alayya, babu wani mutum ɗaya da zai sallama a gare ni ya ce assalamu alaika ya rasulullah, ko kuma assalatu wassalamu alaika ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam, illa raddallahu azza wa jalla ruhi, face sai Allah subhanahu wa ta'ala ya dawo min da rushi na, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta arudda alaihi salam, har in an samu shi sallaman san ce wa alaikum salam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani mutum ɗaya da zai yi sallama a gare ni face sai Allah subhanahu wataala ya dawo min da rushi na, na kuma an samu shi wannan sallaman da ya yi. Saboda haka wannan lallai abu ne wanda yake mai girma, yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallama da kirari, wanda mun san cewa yawancin jama'ata ahbab Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mun tafi dama akan wannan doro ne, wato yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yi masa kirari. Saboda haka wannan yana tabbatar mana da cewa duk lokacin da kake kirarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kake yabansa, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wataala zai dawo mishi da rushin sa, yana nan yana jinka yana sauraron ka har kai ka gama. Saboda haka ne ƴan uwa masoya manzon Allah nake ba mu shawaran da cewa sha'iranmu na jama'atu ahbab Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muke dagewa da neman ilimi, to mu ƙara dagewa domin mu san irin kalmomin da za mu dinga faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san duk abin da ka faɗa yana cikin littafi kaza, yana shafi na kaza, wanda ka faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin kar ka zo kana faɗin abin da bai dace da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Gashi mun ji ce lokacin da aka mishi sallama ko aka mishi wani yabo, Allah subhanahu wataala yana dawo mishi da ransa ya ji kuma ya amsa wannan kira. To saboda haka yana da kyau duk wata kalma da zaka faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka tabbatar ka santa a karatu ne, ba wai ka ji wani yana faɗa kai ma ka faɗa, kila kuma kalman ba mai kyau bace kai ma ka faɗa. To Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara mana kusanci da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kashe mu a manzon Allah, Allah ya raya mu a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sa ya zama tafiyar mu manzon Allah, zaman mu manzon Allah, tsayuwar mu manzon Allah, komai namu ya ƙare a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa masoya manzon Allah, a nan zan dakata saboda yanayi na lokaci. Insha Allah in Allah ya kai mu lokaci na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya a wannan littafi mai albarka. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin.
Ku danna mana subscribe, ku mana alamar ƙararrawa. Allah ya.